Ranar 24 ga watan Mayu na shekara ta 2022, rundunar 'yan sanda ta jihar Katsina ta kama wannan bawan Allah da kuke gani, Usman Haruna, ɗan shekara 23. Yana zaune a ƙauyen Ruwan Godiya da ke ƙaramar hukumar Faskari. Abin da yake cewa, akwai wani mai gidansu. Mai gidansu ɗin nan shine shugabansu na ƙungiyar 'yan sa kai. Kuma sun kama wani da ake ce masa Ibrahim, wanda yake ɗan acaɓa ne, wanda kuma suke zargin cewa ɓarawo ne. Suka ɗauke shi suka kai shi bayan gari, suka buge shi, suka yi masa dukan kawo wuƙa, suka ɗaure shi, suka kashe shi har lahira, kuma suka ɗauke babur ɗinsa. Sun ɗauki babur har sun kai sun sayar naira 40,000, da shi da sauran abokan satarsa guda biyu waɗanda yake har yanzu muna neman su domin mu kama su, amma zai muku bayani. Ka ɗanyo gaba. Ya sunanka?
Usman.
Sai ka buɗe bakinka.
Usman, ni ne Usman Haruna.
Usman Haruna, shekarar ka nawa?
23.
23.
Eh. Shi Ibrahim. Muna zargin shi, mun gan shi a Ligel, ƙauyen Ruwan Godiya. Lokacin da aka shiga garinmu, aka kashe mana mutane. Lokacin da aka fara yin sasanci, daga nan sai ya tsallake.
Shekara nawa?
Eh?
Shekara nawa?
Bana nan ne. A bana.
Aka fara sasanci?
A bana aka yi sasanci, za a sasanta.
A tsakaninku?
Tsakaninmu, eh, da su ɓarayin daji da mu 'yan garin.
To kai ɗan sa kai ne?
Ni? Ni ɗan sa kai ne.
To ci gaba.
Daga nan sai ya tsallake da aka yi wannan sasanci, sai ya tsallake sai ya koma Maraba. Idan ya ji wannan abu ya lafa, sai ya koma Maraba. Idan ya ji abin nan ya taso, sai ya dawo na Ruwan Godiya. To sai muka gan shi, saboda akwai wani ƙanin babana wanda da shi aka kashe shi. Da muka gan shi, daga nan sai muka kama shi. Da muka kama shi, sai muka ɗauke shi, muka kai shi can bayan gari muka ɗaure shi. Da muka ɗaure shi, muka kama dukan shi. Bacin kwana 2 sai aka ce mana ya mutu. Bacin mun taho da mashin ɗin shi. Wanda muka je ya ce a saida mashin ɗin nan, na ce ni dai ba zan iya saida, gara tunda mai gari ne ya ce gara a kama mai gari. Aka je aka
Mai gari ya ce ku ƙwace babur?
A'a. Ya ce
ai na ji kana ambato mai gari. Mai gari bai san kun yi abin da kuka yi ba.
Shikenan ya zo ya ce a saida mashin.
Usman, Mai gari ya san kun yi abin da kuka yi?
aka na?
Da umarninsa kuka yi? Ka an samu mana. Mai gari bai san kun yi ba. Mai gari bai ce ku kama shi ku kashe ba. Mai gari bai ce ku je ku sai da babur ɗin shi ba. A ƙarshe ma dai mai gari shi ya kawo ƙara aka kama ku. To me yasa kuma kake ambaton sunan
Daga nan ya ce a sai da mashin ɗin nan 140,000. Na ce a gaskiya ba zan iya sai da wannan mashin ba. Daga nan shi Nasiru ya karɓi 140,000. Daga nan mai gari ya ji sai aka karɓi mashin. Iya abin da na sani kenan.
To.
To, mu dai abin da muka ji, mai gari ne ya bugo waya ya ce shi wancan shugaban ɓarayin ya bugo mashi waya ya ce wasu sun taho da mashin, sun taho da mashin tun daga Abuja, cikin yaran shi ne, kuma sun kashe mashi yaro, saboda haka a ɗaukan mai mataki. Ado Aleri.
To, mun gode.